Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita sahu. Babi na 21. Na ɗauka idan na zo nan kakata ta yanke saƙa, ashe dai iska ce take yawo da mai kayan kara, ta ce a zuciyarta tana ƙara wa kukan zuciyar da take yi gudu, don ita ko lura ba ta yi da su Jabiru da suke daga can gefe suna soyewa ba. Bayan Allah ku taimaka mini don Allah, ni ba a gari nake ba, daga ƙauye muka zo ni da jikana. Haba tsohuwa, ya muna cikin nishaɗi muna farin ciki za ki zo kina mana kuka, kamar gidan mutuwar da ba a ɗauke gawa ba. Shin mu muka rabo ku daga ƙauyen ke da jikan naki? Da kun yi zaman ku a can ai da shi kenan. Amma kun taho birni maula gani kuke yi su 'yan birni kamar wani kuɗi ne da su. Ba ku san cewa kallon kitse kuke wa rogo ba, domin kuwa duk kanwar ja ce. A wannan mulkin na Tinubu kowa ma cikin babu yake, sai dai Allah ya mana magani ya kawo mana mafita. Wani saurayi ya mayar mata da magana tun bai tsaya ya ji ƙarshen maganar tata ba, a tunaninsa neman taimako take. Haba yaro, ai ka bari in mutu kafin ka binne ni, amma ko kammala magana ban yi ba ka yi mini hukunci. Haba tsohuwa, yo mai zai jira ki ƙarasa a nan, ai wanda zai je sama ya taka leda a ganina ya ci ƙarfin tafiya. Wani daga cikinsu da ya karɓa zancen ya kai ƙarshen maganar yana saka awara a baki. Ni ofishin 'yan sanda za ku taimaka ku kai ni don Allah. Ofishin 'yan sanda, suka haɗa baki wajen faɗa. Eh, jikana ne 'yan yankan kai suka tafi da shi. Subhanallahi, suka haɗa baki wajen faɗa suna kallon ta. Ƙaramin yaro ne ko dai ɓata ya yi? Ya aka yi kika san 'yan yankan kai ne suka tafi da shi? Ɗaya daga cikinsu ya tambaya. Wallahi ba ƙaramin yaro ba ne kuma ba ɓata ya ba, saurayi ɗan Jabiru ko aure ya isa. Daga cewa ya taho nan siyan awara har yanzu shiru, kuma gashi na zo nan ɗin ma sai na ga ko alamarsa. Wai Jabiru mai adaidaita? Wani daga cikinsu ya tambaya. Shi fa ɗan nan ko ka ga inda yake? Ta ce cike da son jin inda aka ga Jabirin. A maimakon ya bata amsa sai su duka suka kwashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. Haba 'ya'yan nan, yanzu kwa yi wa uwayenku dariya? Ina cikin tashin hankali amma kun mayar da ni kamar mahaukaciya. Yau ke kike cikin tashin hankali, shi yana birnin masoya. Wani da ya tsayar da dariyar da ƙyar ya faɗa yana hango Jabiru da Maryam da suke hira can gefe. Wace anguwa ce birnin masoya don Allah ɗan nan ka kwatanta mini ko ka raka ni, ta faɗa cikin sanyin murya tana karkata kai gefe. Ba a kai ga nisa ba fa gashi yana mannewa da bishiya yana ɗaga kai kamar ƙadangare ya ga ledar manja. Wani ya faɗa yana dariya tare da mata nuni da su Jabiru da suke tsaye. Iya ta ɗauka ma shaƙiyanci ne suke mata irin na yaran zamani. Sai dai abin mamaki, tana waiwayawa sai ta sauke idanuwanta a kan Jabiru tsaye da wani mai fararen riga da wando, don bata ma gane cewa mace ba ce. A wannan lokacin kuma Maryam bayan ta ƙara faɗa wa Jabiru buƙatar kuɗin da za ta yi ciko ta siyi waya, sai ta shiga faɗa masa kalaman soyayya, wanda hakan ne ya sanya shi tsabar jin daɗi ya rasa ma ina zai saka ransa, shi ne har yake jingina da bishiya yana ta washe baki, yana ji a ransa duk wanda zai shiga tsakaninsa da farin cikin nan da yake samu zai iya yi masa kowanne irin hukunci. Jabiru, cewar Iya a zuciyarta cike da mamaki. Lokacin da ta ƙarasa wajen ta ga mai riga da wandon mace ce. Ina son ki Maryam, zan iya mallaka miki duk abin da na mallaka, ya faɗa yana wani irin washe baki tamkar sakarai. Jabiru, ashe kai baka da hankali dama, ina nan hankali tashe ina neman ka, a tunanina ma ko 'yan yankan kai ne suka yi awon gaba da kai. Ashe don shashanci kana nan tare da muciya kana rabon haƙora kamar an biya maka kujerar Makka, kana wani zaka bata duk abin da ka mallaka, to uban me ka mallaka ma? Ta faɗa cike da takaici tana karewa Maryam kallo. Wani kallon ɗaya saura kwata Maryam ta jefi Iya da shi, jin ta kira ta da muciya. Takaici duk ya cika ta, tana jin kamar ta shaƙo Iya ta naɗa mata shegen dukan kawo wuƙa. Duk yacce take jin ta cikakkiyar mace mai aji, amma ta kira ta da muciya. Muciya Iya, haba Iya, Maryam ce fa tauraruwar mata. Tauraro, na ce tauraro. Kai yanzu wannan mai kamar alifin an saka masa riga kake kira da tauraruwar mata, saboda idanuwanka sun rufe. Ai na ɗauka Jabiru ko a ƙafa aka ɗaura maka ita za ka kwance ka yar. Mace fuska kamar faten wake. Wayyo Allah na. An na hango fuskar ƙawata haka. Ina ruwan faten wake. Mace fuska kamar faten wake, kana gani wai nan jan baki ne ta lafta wa fatar bakinta Jabiru kamar akuya ta ci dusa. Ke tsohuwa, akuyar ki ta kiyayi ramata.
Don wallahi za ki yi da na sani akan wannan cin mutuncin da kike yi mini. In ma ba samun wuri tusar asuba ba ki zo har ƙofar gidanmu kina ci mini mutunci. Jikan naki katin gayyata aka kai masa, ki tambaye shi. Ni na fi ƙarfin wulaƙanci har za ki taho kina wani sunkuyawa tamkar mai doro. Ƙafafu a malƙwashe kamar agwagwa za ta je rafi. Kafin Maryam ta kai aya, Iya ta ɗaga hannu ta wanke fuskarta da mari, wanda hakan ya sa Jabiru matsowa da sauri, hannunsa har karkarwa yake, ya riƙe hannun Iya yana hawaye shaɓe-shaɓe, yana jin tamkar shi aka mara. Baki sake Iya take bin sa da kallo. Ganin ya riƙe mata hannu sai shatatar hawaye idanuwansa suke. "Ni kika mara? Lalle kin ɗebo ruwan dafa kanki, tsohuwar banza." Kafin Maryam ta ƙarasa Iya ta hankaɗa Jabiru ya faɗi wanwar a ƙasa. Ta ƙara ɗaga hannu ta ɗauke Maryam da wani marin. Gaba ɗaya sai hankalin kowa ya koma kansu. Samarin nan suka yo ca, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Maryam kukan kura ta yi ta cakumo mayafin Iya, tana rizgar kuka ana ta faman Maryam ta saka wa Iyar mayafin amma ta ƙi. Iyar sai sababi take, sai da ƙanwarta ta sauke kaskon awarar ta zo take jan ta, da ƙyar aka raba Maryam da mayafin Iya da ta cukwikwiye tamkar an fito da shi daga bakin kura. "Shegiyar yarinya za ta yi mini tsirara, ta riƙe mayafina gagam tana faman ja, zanina yana neman saɓulewa. Haka kawai saboda jikana, wato kin rasa mashinshini, in kin ga yaro sabon jini son kowa ƙin wanda bai samu ba," ta ce tana ta faman kumfar baki. Haka ta ce Jabirin ya wuce su tafi. Ya bi ta ba don son ransa ba saboda kowa albarkacin bakinsa yake faɗa, don Iya aka ba rashin gaskiya, tunda dai shi Jabirin shi ya kai kansa ba har gida aka je aka ɗauko shi ba. Tunda Iya ta saka shi gaba suke tafiya yana kuka kamar ƙaramin yaro, ita kuma sai faɗa take yi kamar ta ari baki. "Uban shegen jazawa mutane jaraba. Haka kawai ka sa da tsufana wannan yarinya marar ta ido ta gama zage ni tas ta ci mini mutunci. Kai in banda ma ɗora wa kai abin duniya da shegen son mata kamar jaraba, ina kai ina wannan figaggiyar jeleliyar yarinyar. Ai in mace ma za ka so ka nemi matar da ta amsa suna mace, ba muna mace ba. Amma sai ka duba wannan mai ƙirji kamar na bebi, nono ma babu, abu shafal a shafe kamar bayan farantin silba, ita kuma babu gaba babu baya, ɗan fasalin nan na mata ba ta da shi. To ni aradu yarinyar nan ko gashi ba na jin akwai a kanta, saboda ban ga ko tudu a ɗaurin ɗankwalinta ba, daga gani kanta tamkar na uwar maza ne. To ka so wannan ka ce ka so wa? Iya wallahi mace ce, sunanta fa Maryam, kina ganin ta fara tas kamar Baturiya." "Kai da Allah sakaran banza, rufe mini baki. Wa ya ce maka ba sunanta Maryam ba? Ai sunan mata aka saka mata, wato aka lallaɓa kura da fatar akuya. Kai ana ga yaƙi kana ga kura. Saboda rashin tarbiyya ma wando take sakawa ko mayafi babu. Ita dama mai ƙirar maza, sai ta zama kamar namiji. Ni aradu da aka nuna mini kai da na hango ta, duk a zatona namiji ne kuke magana. Sai da na zo gabanku na fahimci mace ce, kuma ba komai ne ya ankarar da ni mace bace ba sai jan bakin da ta daddobara a bakin kamar akuya ta ci dusa." Ta faɗa tana ta sababi. Shi dai bai tanka mata ba don da a ce wata ce ta yi wa masoyiyarsa haka ba Iya ba, da sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ko da suka zo gidan ma shigewa ya yi ya bar ta, sai ita ce ta rufe ƙofar, taimakonta ɗaya da Allah ya yi, babu wanda ya shiga gidan da ta bari a buɗe. Ko da ta shigo ma bata gan shi ba domin har ya shige ɗakinsa ya rufe ƙofa saboda takaicin Iyar. Ita ma kuwa mita ta sha yi ta watsa yinsa ta yi kwanciyarta. Maryam ko a wajen siyar da awarar ba ta tsaya ba saboda haushi, ga muguwar kunyar da take ji na yacce Iya ta gama yagalgala mata mutunci a bainar nasi. Babu abin da ya fi tsaya mata a rai ma irin yadda wai ita Maryam ce mai kamar muciya tuƙin tuwo. Duk yadda take ji da kanta take ɗora samari a hanci amma a ce wai da muciya take kama. Kenan ma ba ni da fasali, kenan ban cika mace ba, tunda dai muciya zumbet take a miƙe ko kwallasa babu. Ta faɗa zuciyarta tana mata wani tuƙuƙin baƙin ciki, tana jin tamkar ta rufe idanuwanta ta buɗe ta ga Iyar da mai raba ta da ita sai Allah. Haka ta shiga tuno maganganun da Iyar ta farfaɗa a kanta, tana juyi a kan katifarta. A ƙarshe ta shafo fuskarta da Iya ta wawwanka wa mari, ta sake fashewa da wani kukan takaici, tana cin alwashin ramuwar gayya sai ta fi ta gayya zafi.
Washegari haka suka fita hayar adaidaitan babu walwala, domin kuwa har lokacin Jabiru ya kasa manta abin da Iya ta yi wa masoyiyarsa Maryam, shi ba komai yake ɗaga masa hankali ba in ya tuna, sai kar sanadin hakan Maryam ta daina kula shi, ga shi ya riga da ya yi nisa a cikin ƙaunarta, burinsa bai wuce dare ya yi ba, idan sun dawo ya je ya ga yacce wasan zai kaya tsakanin shi da Maryam ɗin, yana fatan hukuncin da za ta yanke masa kar ya zamana na yanke alaƙa, duk da ya san ba a nan gizo yake saƙar ba, ma'ana ya san Iya za ta iya hana shi fita ma baki ɗaya, amma dai ya yi wa kansa alƙawarin ko a bakin kura yake sai ya ziyarci masoyiyarsa don ya huta ma da azalzalarsa da zuciyarsa take a kan ƙaunarta. Kowa rai ya yi wa daɗi baya mai shi ne, Iya ta ce tana taɓe baki, shi dai bai tanka ba, haka ya ja bakinsa ya yi shiru. A ɓangaren Maryam da yamma kemis ta nufa, ta sanar da mai kemis ɗin cewa cikinta ne ya ƙume, ta kasa yin kashi, don haka tana so ya bata maganin da zai saka mata ciki, ta samu damar yin kashin. Maganin ya ɗauko ya bata, ya mata bayanin cewa ta sha guda ɗaya, cikin zai sakar mata, haka ta ba shi kuɗin. A hanya ta tsaya wajen wani mai biredi ta siyo biredi da ɗanyen ƙwai, ta taho gida cike da murna, tana ta cije baki alamar mugunta. Biredin ta yayyanka ta tsoma a ƙwan ta soya, sannan ta zuba awara ɗanya cikin ƙwan ta soya. Bayan ta kammala ta daka yaji, wanda ya sha magi da kayan ƙamshi, sai ta ɗauko maganin nan da ta siyo a kemis ta ɗauki guda uku ta saka a cikin dakan yajin, ta dake shi luƙui ta kulle a farar leda, ta ɗora a kan filas ɗin da ta zuba awarar da soyayyen biredin. Su Iya ba su suka dawo gida ba sai magariba. Lokacin Jabiru ya saki jiki saboda yau sun yi ciniki sosai, ransa fari ƙal ya samu kuɗin lallashin sahibarsa daga danƙaran marin da ta sha a wajen Iya. Iyata ta kaina maganin kukana, bari in je masallaci, ya faɗa cikin daɗin baki don yana so in ya tashi tafiya wajen Maryam ta bar shi ba tare da ta yi tunanin can zai je ba, saboda ya san idan har ta san can zai je to kuwa za a sha daru. To Jabiru na, a dawo lafiya, a mana addu'a, Allah ba mu ikon haɗa kuɗin jinginar gonar nan da muka karɓa tunda yanzu mun fara tarawa hanyoyin ciniki sun buɗe mana. Insha Allah, ai dama mahaƙurci mawadaci ne, kuma da yardar Allah ranar da kuɗin nan za su kammala tana nan zuwa. Allah ya nuna mana. Sai na dawo, ya ce yana fita ya tafi. Bayan ya dawo ne ya samu wuri ya zauna suke hira, har aka kira sallar isha'i, kuma har lokacin bai yi maganar zuwa siyo abin da za su ci ba, ya fi so ta faɗa da bakinta don kar ta yi saurin karɓo jirginsa. Da ya dawo daga masallacin tana zaune a inda ta yi sallah, wuri ya samu ya zauna. Jabiru, wai me za mu ci dare kuwa ko azumi muke? Ta faɗa ta sigar wasa tana 'yar dariya. Shi ma dariyar yayi ya ce, azumi kuma Iya, azumin dare? To amma dai ɗayan biyu, ko azumin ƙyale moɗa ko dai azumin ƙyale kwano. Babu ɗaya ƙanwar biyu, bayan mun wuni muna ciye-ciye yanzu kuma a tarki azumi, ta faɗa tana cire mayafin da ta yi sallar ta ajiye. To me za mu ci? Fita za ka yi ka siyo mana wani abu, amma kar ka kuskura ka je wajen shegiyar yarinyar nan fitsararriya marar tarbiyya, tana tafiya a malƙwashe tamkar injin markaɗen gyaɗa. Kai kai jama'a, Allah ya kyauta. Ta faɗa tana jan tsaki, sai da ya yi yaƙi da zuciyarsa wajen shanye maganar da Iya ta faɗa wa masoyiyarsa sannan ya ce, haba, ai tun da kika nuna ba kya so to kuwa an yi hannun riga da zuwa wajenta. Ai ko jiyan ma kawai shaiɗan ne ya rufe mini ƙwaƙwalwa na kasa ganin aibin abin da ta yi, amma yanzu kam na gane. Yauwa Jabiru, ai dama ni tun a jiyan na so ka je Ghana, amma sai ka kasa fahimta. Ai na faɗa maka bakinta yadda ka san na jaɓa haka yake da tsawo. An kuma wai mace ta haifi mace, ya ce a ransa, jin wata baƙar maganar da Iya ta ƙara yankowa ta faɗa mata, wai bakinta kamar na jaɓa. Amma sai ya mantar da maganar tun da buƙatar maji haji sallah, wato ta bar shi zai fita komai zai zo da sauƙi, tunda dai zai ga masoyiyarsa. Mai za a siyo to? Ka siyo mana komai ma 1,000 nan da muka ware za ka ɗauka. To, ya ce yana juyawa ya fita daga falon. Jabiru, Jabiru, ta shiga ƙwalla masa wani uban kira. Jabiru da har ya je bakin gate cikin takaici ya amsa ya dawo yana tunanin dalilin kiran, ya ma rasa mai za ta ce masa wanda bata faɗa masa ba. Gani Iya, cewa ne ka saka kuɗin taron nan a cikin asusun? Lalle iska tana yawo da mai kayan kara. Haƙiƙa duk ranar da kika san kuɗaɗen nan ba asusu suke shiga ba jakar Maryam suke zuwa, lalle ranar ina ga tsire na zaki yi, ya faɗa a zuciyarsa.
A fili kuma sai ya ce, "Allah sarki Iya, mantawa kika yi da na je na saka na zo na faɗa miki, bayan nan ma kika sake tambaya na na ce miki na saka, ai ina ga tuni ma sun yi barci abinsu a cikin 'yan uwansu," ya faɗa yana 'yar dariyar tsokana. Yauwa ko da na je, ai da ka san yanayin girma wani lokacin sai ka yi magana amma sai ka manta, to bare kuma maganar kuɗi ai dole sai da nannago, ta faɗa tana dariyar ita ma. Bari in je. To har ya juya ta sake cewa, Jabiru kana danna su dai suna shigewa can ciki dai ko? Ai akwai wani ɗan siririn icce da na ajiye nake amfani da shi wajen tura su ciki. Amma dai Iya, idan na dawo ko dai na ɗauko miki ki ajiye a wajenki, sai kike saka kuɗin da hannunki tunda ni kina kokwanton ba na baiwa kuɗin kulawa, ya faɗa yana ɗan ɓata rai, haɗe da zumbura baki don ta gane tambayar tata ta fara kai shi maƙura, amma a zuciyarsa yana taraddadi. Allah ka taimake ni kar ta amince, ya faɗa a zuciyarsa. Haba Jabiru, ai na yarda da kai, kawai dai ka san kuɗi suna buƙatar tattali, ta ce cikin sanyin murya, ganin ya ɓata rai don ba ta son ɓacin ransa. Haka ne, to ni ma ina ba su. To maza je ka siyo mana kar dare ya yi. To, ya ce ya juya ya fita. Yana fitowa ƙofar gidan ya tsaya ya fito da madarar turarensa, ya tsiyaya a hannu ya shafa sannan ya fara tafiya cikin sauri, saboda baya so ya daɗe a samu wani akasin irin na jiya, don ya san tsaf Iya za ta ƙara biyo sa ta ji shi shiru bai dawo ba. Mamaki kwalli a kunne, yau ina Maryam ɗin kuma na ga sai ƙanwarta kawai, ya jefa wa zuciyarsa tambayar yana jin faɗuwar gaba, ganin bai ga masoyiyarsa ba tunaninsa ko dai ba ta da lafiya sanadin marukan da ta sha a hannun Iya, ko dai ta daina fitowa ne, saboda shi tun da bai taɓa zuwa wajen ba sai bai tarar da ita ba. Kai gwara ni ma dai in yi ƙuru in siyi wayar nan, daga na zo sai dai in doka mata kira, idan na tafi gida ma sai muke shan waya. Jabiru jikan Iya mai hannun mari. Maganganun samarin nan na kan benci suka katse masa tunani, wanda suka yi cike da shaƙiyanci, da yake ba wai ya ƙaraso wajen ba ne yana daga baya, saboda ganin Maryam ba ta wajen.
Kina fama da fitar farin ruwa ne ko kuma ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba ko kuma buɗewar gaba, wato fitar iska ta gaban mace. Ko kuma matsalarki shi ne ɗaukewar ni'ima ko kuma ɗaukewar sha'awa. Idan kin san kina fama da waɗannan matsalolin, to wannan sirrin naki ne. Idan na ce ciwon sanyi, ina nufin infection. Wasu da yawa ma ba su san menene infection ɗin ba, balle sanyin. Sai ka ji da yawa mata suna cewa, ni ba ni da sanyi, ni dai matsalata kawai ba na sha'awa, wato ba na samun gamsuwa da maigidana. Sannan kuma ba ni da ni'ima ko kaɗan, ga shi gabana ya buɗe. To uwa, waɗannan duka matsalolin sanyi ne. Kina amfani da magunguna iri daban-daban, amma ba sa miki aiki, wannan ma matsalar sanyi ne. Domin shi infection wato sanyi, ba a iya banɗaki mara tsafta ake ɗaukansa ba. Muna iya ɗaukan infection daga jikin mazajenmu domin suna fita su je su yi amfani da banɗakin da ba shi da tsafta, sannan su dawo su yi mu'amala aure da mu. Sannan infection yana da illoli iri daban-daban wanda wani ba zai nuna miki ba har sai ya miki chronic ko kuma ya lalata miki gabanki. Ya saka miki fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, buɗewar gaba, ƙurajen gaba. Sannan kuma a duk lokacin da za ki yi mu'amala da mijinki, ki dinga jin zafi. Ga masu cewa, na yi maganin infection, na yi maganin infection har na gaji, to uwa, maganin infection suna suka tara. Kin taɓa amfani da maganin infection ɗin Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata? Idan dai kina fama da wata matsala a cikin gabanki, to ga maganin matsalarki, domin wannan shi ne mutuncinki kuma darajarki. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection wato sanyi, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego.